Na défilé kin 1er mai, wani défilé ne wanda ya kama kama a ce a zo a gani, parce que kusan nan da wata 3 kenan da muka mota Intersyndicale des Travailleurs du Niger da ake ce muka mata gyaran huska. Gyaran huska da muka yi yanzu, mu huɗu ne muka yi créer Intersyndicale des Travailleurs du Niger. Su ne ƙungiyar kwadagon CNT, USTN, USPT da CGSL Niger. Bana mun ce défilen da za a yi bara ba mu yi ba, amma ya kamata bana duk da haka nan dai akwai COVID kin dai, Allah yana dan kawo saukin shi dai, ba kamar bara ba. Amma mun ce muna défilen nan, amma wanda ake ce ma mesure da gouvernement ya ce ana cikin mutane a sa bavette da komi da komi. Wannan insha Allah mun ɗauki wannan mataka déjà, mun hida ma duka syndicat, kowa da kowa da wani bavette, komi da komi, vraiment a ɗauki mataki bisa kan wannan. Shine ƙungiyar kwadagogin nan su huɗu muka ce za mu défilé kin mu tare.
A ran 1er mai duka mutane za su zo sabili da wannan wuri da muka ɗauka ya cika. Yannan suka ce, to a wannan lokaci na wannan melati, a wannan lokaci na rashin kwanciyar hankali, me ya kamata a yi? Ko mu rage tsawon wannan wuri da muka taɓa bi, ko kuma mu je ka a AFN mu yi karatun déclaration kinmu, sai mu ba mutane dama kowa ya tafi gida ya huta. To sai suka ce, na ɗaya, wannan virus ke an ce akwai shi, yana gudu a gaugawa. Na biyu suka ce wannan lokacin zafi ne, lokacin azumi ne. Na uku suka ce to da wannan tsaro da aka ce duka ya kamata mutane kowa da kowa an yi décréter état d'urgence sanitaire, duka waɗannan abubuwa. Sai suka ce to na biyu, idan muka je AFN ya kamata akwai duka wannan gel hydroalcoolique da ya kamata a yi, bavette da ya kamata mutane su sa da komai da komai. Muka ce to abin da ya wakana da muka je bureau national, muka ce ya kamata a sauƙaƙa ma mutane a je ka AFN a yi wannan discours kin, sai a yi wani ɗan projection, a ba mutane dama su yi tambayoyi bisa ga dukkan matsalolin ma'aikata, a ba su amsa, sai a bari kowa ya tafi gida.
1er mai wannan kamar watan Mayu wanga, ranar shi ta farko rana ce wadda an keɓe ma ma'aikata game da gwagwarmayar da sun kai tun wata shekara har an ka kashe cikinsu, har ya kai inda yau dole syndicat an ka bari ya kahu. Dan an gano da cewa masu gidaje ko gwamnati in sun ka ɗauki ma'aikata sun ka sa su aiki, wataran suna mancewa da 'yan adam ne sun ka sa aiki, sai ka iske hakkin su ma an taushe. Ka ga mutum ya aiki ya ƙare wata 1, wata 2 ba a biya shi ba. Alhali ba kuɗin ba, kai da kai aiki ka kawo kuɗin a can ka ɗauka an ka baka, ana ganin kamar an taɓa cikin riba. To wannan ne yasa ƙungiyoyin ma'aikata sun ka tsaru, sun kai ƙarfi, har an ka keɓe ga rana ta watan Mayu, rana ta farko kamar rana ta ma'aikata. Don dan shi ne kuma kowane lokaci ana hitowa ana doguwar tahiya daga wani wuri har zuwa masabki, saboda a nuna lalle mun tsaru kuma muna tsaye don saboda mu yi gwagwarmaya mu kwato hakkinmu. Har shekarar bana lalle CDTN ita ce babbar ƙungiyar da mu ƙyan SNEN muke ciki. Ita ce centrale ɗinmu. Ta tsara duk abin da kamata a yi, CDTN ta tsara shi. Yau ta yi zannuwa kenan, ranar ɗaya muka jira mu hito mu da yawa. Mu kuma a SNEN bana ba mu samu kai zannuwa ba. Abin da ya kamata, abin da yajin da ya kamata mu samu mu yi zannuwa bai haɗo ba da wuri, kuma da ya haɗo bai isa mu yi zannuwa. Don kamar muna nan muna yin casquette da t-shirt da me ake cewa da porte-clés da macaron da écharpe wanga, saboda malaman makarantar mu in sun hito su ma cikin wannan tahiya a gane da ko su wane ne. Don muna kira gare su yanda sun ka saba. Da zahi da ruwa da komi muka kira suna hitowa. Wanga shiga saboda azumi da zahi an ɗan takaita tahiyar. An maido ta daga bakin échangeur zuwa nan stade inda mun ka saba. Kenan an raba ta wajen uku ma, babu dogon tahiya, amma muna fatan yanda sun ka saba malaman makarantar mu, muna son mu ga mamba ɗin mu na ƙungiyar SNEN, muna son mu ga sun hito su da yawa.